Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce yanzu haka ta kama tare da tsare tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Jami'an tsaron ƙasar nan sun samu nasarar kashe 'yan fashin daji shida a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, sojojin jamhuriyar Nijar sun bayyana samun nasarar kashe wasu 'yan bindiga uku a wani hari da 'yan bindigar suka kai musu a ranar Juma'a nan kusa da wata mahaƙar zinare da ke yankin Arlit kusa da iyaka da Algeria. Kanin labaran, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsu da Abdullahi. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce yanzu haka ta kama tare da tsare tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. A safiyar yau Asabar, hukumar ta DSS ta ce Emefiele baya hannunta a lokacin, kafin daga baya ta tabbatar da cewar ya shiga hannunta a yanzu. Tun a daren jiya Juma'a wasu rahotanni suka ce jami'an tsaro sun yi awon gaba da shi, jin kaɗan bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi daga mukaminsa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu da jam'iyyar APC sun zargi Emefiele da yunƙurin hana su yin nasara a babban zaɓen da aka kammala a watan Fabrairu saboda tsarin rage yawan kuɗi a hannun jama'a da ya ƙaddamar da kuma sauya fasalin kuɗi na naira. Kafin haka, DSS ta zargi Emefiele da taimakawa ta'addanci, har ma aka kai shi kotu kan zarge-zargen. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ya ji daɗi kan yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake neman sa don kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Tinubu ya yi masa tayin mukami a gwamnatin, sai dai Kwankwaso ya ce har yanzu ba su kai ga cimma matsaya ba. Sanata Kwankwaso ya bayyana haka ne lokacin da yake wa BBC ƙarin bayani kan ganawar da suka yi da shugaban ƙasar a ranar Juma'a ta kimanin sa'o'i 2. Tattaunawar na zuwa ne daidai lokacin da dambarwa ke ƙara ƙamari tsakanin ɓangaren sabuwar gwamnatin Kano da kuma gwamnatin APC da ta shuɗe. 'Yan kasuwa da suke gudanar da harkokin kasuwancinsu a shagunan da ke filin Idi na Kano suna ci gaba da bayyana irin asarar da suka yi a daidai lokacin da masu kwasar ganima suke ci gaba da mamaye gine-ginen da aka rusa da sauran gine-gine a babban birnin jihar. Wani yana zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin jihar ta shiga wuni na uku na rushe gine-ginen da ta bayyana cewa an yi su ne a filayen gwamnati kuma ba bisa ka'ida ba. Tun daga ranar Litinin ne mota buldoza ta rusa wani rukunin shaguna a kusa da filin Idi a ci gaba da rusau ɗin da ta faru a ranar Asabar. Kuma ta rusa wasu gine-gine na biliyoyin naira a filin sukuwa da tsohon otal ɗin Daula da kuma sansanin alhazai. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, wadda ya bayyana rushe-rushen da wani ɓangare na cika alkawarin da ya yi lokacin yaƙin neman zaɓe na dawo da tsarin babban birnin jihar, inda ya ce rusau ɗin ba ɗaukar fansa ba ce a kan gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, kuma za a ci gaba da yinsa. Jami'an tsaron ƙasar nan sun kashe 'yan fashin daji shida a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar nan. Wata sanarwa daga hedikwatar tsaron Najeriya da ke Abuja ta ce dakarun rundunar Operation Forest Sanity ne suka halaka 'yan bindigar tare da haɗin gwiwar dakaru na musamman lokacin da suka kai su mame kan maɓoyarsu a Maidaro. Ta ƙara da cewa sojojin sun ƙwace makamai da harsashe masu yawa, sannan kuma sun ƙona sansanin nasu. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya dakatar da duk ma'aikatan da tsohon gwamnan jihar Simon Lalong ya ɗauka daga shekara ta 2022 zuwa ƙarshen wa'adin mulkinsa. Wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun daraktan watsa labaran gwamnan Yang Bere ta ce an dakatar da ma'aikatan ne saboda an saba ƙa'ida wajen ɗaukar su. Ta ƙara da cewa ma'aikatan da dakatarwar ta shafa su ne waɗanda aka ɗauka daga watan Oktoba shekara ta 2022 zuwa ƙarewar wa'adin mulkinsa. Sojojin jamhuriyar Nijar sun bayyana samun nasarar kashe wasu 'yan bindiga uku a wani hari da 'yan bindiga suka kai musu a jiya Juma'a kusa da wata makar zinare da ke yankin Arlit kusa da iyaka da Algeria. A cewar sanarwar da babban hafsan sojin Janar Abdul Sadiku Isa ya fitar, ta ce da misalin ƙarfe 5 agogon GMT na yammacin jiya Juma'a ne maharan ɗauke da muggan makamai suka kai hari kan wani shingen sojoji cikin motoci takwas inda dubban mutane ke aikin haƙar zinare.
Sanarwar ta ce martan da sojojin Nijar suka mayar kan maharan ne aka samu nasarar korarsu tare da kuma kashe uku daga cikinsu. Sojojin na Nijar sun ce sun kuma samu nasarar ƙwace motoci ƙirar Toyota huɗu da maharan suka yi amfani da su wajen kai harin da manyan bindigu da makaman roka da dai sauransu. Duk da dai sanarwar ta tabbatar da lalata motar sojin Nijar ɗaya a yayin harin. Idan dai ba a manta ba, a cikin watan Afrilun da ya gabata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari kan tawagar sojojin Nijar da ke yi wa masu aikin haƙar zinare rakiya, inda aka kashe biyar daga cikin sojojin. Ana yawan samun ayyukan ta'addanci irin su fashi da makami da sauran hare-hare kan masu haƙar zinare a yankin Agadas. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai gabanin sallama da ku, kun ji cewar hukumar tsaron farin kaya ta DSS yanzu haka ta kama tare da tsare tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Haka kuma jami'an tsaron ƙasar nan sun samu nasarar kashe 'yan fashin daji shida a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, sojojin Jamhuriyar Nijar sun bayyana samun nasarar kashe wasu 'yan bindiga uku a wani hari da 'yan bindigar suka kai musu a jiya Juma'a kusa da wata mahaƙar zinare da ke yankin Arlit kusa da iyaka da Algeria. Sunana Shamsu Abdullahi da na karanto ke cewa mu kwana lafiya.